Ko ka ce wannan fage na musamman da muna yin karatu ne akan tarihin maza, to yau gashi Allah ya kawo mu tarihin mace. Kuma za a fara ne da alhabibatul ula lin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Da yawa mata suna kira, wasu turo saƙo, wai maza ne kaɗai suke da falala ake tarihinsu. To ana yin na mata, illa dai idan da majalisin mata ne sai a yi musu tarihin mata, kamar muke ganin zai fi fa'idantarsu. An gane ko? Amma majalisin maza ana faɗa musu ƙoƙari da gwagwarmayan maza don su yi koyi, su ma su yi irin wannan. Ba wai wato mata an aje su gefe ɗaya ba ne. To wannan kenan. Yau muna shafi na 92, muna na akan Khadijatu ko bintu Khuwailid radiyallahu anha. Bashir Khadijata bi baitin min qasabin la sakhba fihi wala nasab, min kalami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kayi bishara ga Khadija da wani irin bene, wani irin babban gida, kasru, wanda la sakhba fihi, gidan da ba hayaniya, gidan da yake da natsuwa, wala nasab, gidan da ba wahala a ciki. An gane magana? Yana daga cikin maganganun manzon Allah. An ba shi umarni kaiwa Khadija bushara da wani irin gida wanda gida ne kasru, wato sukan ce kamar gidan sarauta, wanda a wannan gida babu ainihin hayaniya, babu wata damuwa a wannan gida. Ma abdalani Allahu khairan minha. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa game dai da mata, to dai rabona da Khadija, Allah bai sauya min wadda ta fita ba. An gane magana? Bayan Khadija, manzon Allah ya auri mata da dama, malamai na cewa sama da 10 bayan rasuwan wa Khadija. To dai ya ce, annabi da kansa ya ce, Allah bai canja min matar da tafi Khadija ba. An gane ai? Saƙo ga waɗannan matan gaba ɗayansu, ummahatul muminin, cewa dai cikinku ba ya Khadija, ba wadda ta kai Khadija. An dai samu mata amma ba su kai Khadija ba. Khadija ikon Allah. Amanat bi idh kafara nasu, ita ce ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka fanɗare. Wa saddaqatni idh kazzabani nas, ita ce ta gaskata ni a lokacin da mutane suka ƙaryata ni, suka jingina ni ga ƙarya. Wa wasatni bi maliha idh hamarani nas, ita ce wadda ta taimaka mani, ta lallashe ni da dukiyarta a lokacin da mutane kowa ya hana ni. Ana gane magana? Kowa ya hana, ita ko ta an tayo abin da ke hannunta, da shi aka kafa tubalin wannan addini. Wai a ce mace, wai mata ba su ba da gudunmuwa wurin kafuwar musulunci ba, wannan ai labari ne. Musuluncin nan ya fara kafuwa ne da dukiyar mace da kuma shawarar mace, Ummuna Khadija. Musuluncin nan ba ya fara kafuwa ne, farkon tubali na kafuwar wannan addini dukiyar ɗiyamaci. Ana ganewa? Dukiyar ɗiyamaci, shawararta da bibiyar abin da ya dace, wa fawqa zalika kullihi imani da manzon Allah. To bayan nan mata sun taka rawa a wannan addinin, mata masu amfani sun taka rawa a tafiyar wannan addini. To kaji, duk wani mutumin da kaga ya zama ƙwaro, ya gagara ko fagen yaƙi ko fagen ilimi, malam ka koma ka dubo wace ce mahaifiyarsa. An yi sa'ar uwa. To kaji, Ai idan aka dace da mace, to dai an dace a wannan duniya. Eh, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wata kyautar da Allah zai wa ɗa namiji a nan duniya da tafi alkhairi irin Allah ya bashi mata ƙwarai. Kaga mata ƙwarai ba wa tarin ilimi ake magana ba, akwai wata hawa wa'azi take yi, amma mijin ya ƙagara ta mutu ya huta. Ana gane ba? Wa'azi take yi, amma mijinta baya son ta. Ka ko san me? Ba daɗi. Wata kuwa duk inda aka tsoma ƙafa a da'awa da ita ake zuwa, sai dai wannan da'awar da ake zuwa, to dai duk bayanan da ake yi la yusmin wa la yughni min ju'in, bai canja ta. Ta ɗauka da'awa a zuba hijabi ne a yi ta surutu. Wata kuwa malam baƙi ba ta iya tadawa, baƙi ba ta iya ba, almajira ce, koyan karatu take yi, amma da wuri za ta shige aljanna. Idan miji ya ce zauna nan, saboda tarbiyyar iyaye, a nan za a zo a same ta. In ya ce karki fita, ba za ta fitan ba. In ya ce karki tafi, karki shiga, ba za ta shigan ba. In ya ce babu ki yi haƙuri, ta haƙura. Malam, in ana maganan matar ƙwarai, to fa ba ana maganan mai karatu kaɗai ba. A iya dacewa ga ilimi ga imani, a iya dacewa ga ilimi ga halin ƙwarai. Amma a wurin mata, malam, ka nemi Allah ya datar da kai da mata ƙwarai, ba wai mai ilimi ba. Wata ta yi musabaka har ta izu 60, in tana karanta Alƙur'ani kamar carar kanari. Ƙur'ani ta yi na ɗaya a gasar karatun Alƙur'ani, amma ta faɗi warwas wajen gasar imani, warwas. To kaji, namiji ya ji an ce yarinyar nan ai na ɗaya ta yi a izu 60, ilallaba ya aure ta, ta siyo aya tana gasa masa tafin hannu. Wana ai malama ya aura, yana tabbas. To shine mana, ba haka ake fama ba. Wani abin kawai ana wucewa ne, kila in dole ta sa malam a ɗauko misali waƙi'i kowa ya gani. Su sun san abin da muke faɗi, sun san haka ne. Su matan ba a ƙwaran gaske. Ai malam, Allah gyara zukatanmu. To mu ji. Ummuna Khadija, wa razaqani auladaha idh haramani auladun nas. Haka ne, auladun nisa'i kai. Ita dai Khadija, a jikinta ne Allah ya bani 'ya'ya a lokacin da ya haramta man a jikin wasu. Ita ce dai ta haifi 'ya'yana. Idan ka ji ana uwar 'ya'ya, Ummuna Khadija. To kaji, man qailu hadhihi al-ibara, shin wai waye ma abocin wannan magana? Wa fi man qilat, akan wa aka yi wannan magana? Qailu hadhihi al-ibarati Muhammadur Rasulullah. Wanda ya ba da wannan shaida shine mijin Khadijan da kansa, Annabi Muhammad, jakadan Allah. Wakilatul ibaratu fi ummil mu'minina Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha. An faɗi wannan ibara, wannan irin jumla akan uwar muminai Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Tabda'u qissatu Khadijata ma'al jannati منذ islamiha ala yadi zawjiha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To labarin Khadija dai yana farawa ne a daidai gabar da ta musulunta, kuma labarin ya tashi da labarin aljanna a haɗe. Ga musulunci, ga samun aljanna. Musuluntar tata a hannun mijinta ne, hannun manzon Allah. Yanzu kai, yadda Allah ta'ala ya jarabci wasu annabawa, yadda Allah ya jarabci wasu manzanni, matansu suka fanɗare, ba wai fanɗarewa kaɗai ba, Su suka taka rawa mafi girma, mafi tsoka wajen durƙusar da da'awar waɗannan annabawa. Ana ganewa ai? Ai kaga matar Annabi Nuhu ba wai kaɗai kafirce masa ta yi ba, ba kaɗai ta fanɗare ba ne, a'a, ga ta kafira baƙa, ga mugu mugun baƙin zuciya, Allah ya ba ta baƙar zuciya. Bayan wannan, ita ce ta ɗauki ragamar duk wani abin da ya shafi ba da information, ba da bayanan sirri akan me matakin Annabi Nuhu na gaba. Ka kusan duk wanda ya shirya tsari, maƙiya suka san tsarin, ko kafin ya fito sun rusa shi, ko ba haka ba? So don haka wasu yau idan sun tashi sai su yi ta zagin malamai, wai malaman addini matansu shaidanu ne. Ƙila kuna jin wannan, matan malam wane shaidaniya ce, matar malam wane shaidaniya ce. Idan malam wane ya saki matan nan shaidaniya, ta ce kai malam wane a wuri saki ne. Shin ko ba ku gane ba? Ya kuke so yi? Ya zauna da shaidaniya, kun ce matar malam wane shaidaniya ce. Ya saki shaidaniya, kun ce matar malam wane auri saki ne. To ku fito da yadda ya kamata yi. Jama'a, duk wani malami da za a samu matarsa yau ta yi fitsara ko ta yi rashin daidai, za ta kai ya matar Annabi Nuhu? Ta kai wanda Alƙur'ani ya siffanta ta da ha'inci. Da ita da matar Annabi Lutu, Allah ta'ala ce kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Waɗannan mata guda biyu, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu, mata ne guda biyu a ƙarƙashin bayinmu guda biyu. Waɗannan bayi mutanen kirki ne, salihan bayi ne. Amma waɗannan matan fakhanatahuma, sai suka ha'inci mazajen nasu. Idan Allah ya jarabci annabin Allah manzo da matar da ta ha'ince shi, malamin naka da kake cewa matar shi shedaniya ce, shin tambaya nake maka, ta kai shedancin waɗancan mata? Shi malamin naka ya kai darajar waɗancan mutane guda biyu? Idan an iya kifar da waɗancan an ha'ince su, duk da suna samun saƙo daga Allah, kai malam kai ne aula a kifar da kai. Muna gane wannan? Wasu abubuwa buƙata muke da shi mu zauna mu natsu mu kalli abin da ake magana ciki da bai. To kaji, mun tattauna wannan da wasu bayin Allah akan ƙalubalen da muke da shi. To kaji, matan malami tana iya ɗaukar hotonta ta ɗora a status, bai ma sani ba, bai san an yi ba. Ya san gaibu ne? Kullum yana zuwa yana duba littafin ta ne kamar Ƙur'ani, ya binne waya ta kamar Ƙur'ani, ko yana duba ƙila hinan ba da hin, lokaci bayan lokaci. Idan an ga abin da bai dace ba, ba za a faɗakar da malamin da hanyar da ta dace ba, sai a koma gefe ana zaginsa. Ko ba haka ba? Galibanin malamai da suka zama malamai, su ba ɗauka suka yi nan gaba Allah zai mai da su malamai ba, ko zai mai da su shahararru ba. Malinta daban, shahara daban. A iya haɗa malinta da shahara, kai a iya samun shahara da 'yar ƙanƙanuwar malinta, domin al'amari ne a hannun wa? A hannun Allah. Ya jama'a, mu riƙa lura da yadda abubuwa suke. Mata ne ake samu na malamai, duk da cewa wasu maluma akwai sakaci a wurinsu, matsanancin sakaci, kuma abin baya yi mana daɗi. Za ka samu babban malami ne, ƙasa ana tunƙaho ana alfahari da shi a matsayin malami, sai isa ke gida ya ƙwace masa. Kuna ganewa? Kaga 'ya'yansa 'yan mata ba hijabi a titi kamar awaki, kamar awaki. Kaga dole nan ko mun ba malam uzuri nan sai mu rasa yadda aka yi haka ta faru. Ka gansu a titi ba hijabi, Ko kaga 'ya'yan malamin addini shahararre suna kwalliya, suna ɗaukar hoto, suna jefawa kafafen yaɗa labarai. Ya jama'a, kai idan fa kai malamin addini ne, to fa kana wakiltar manzon Allah ne. To don haka akwai abin da kai dole ka yi taka tsantsan. Jama'a, muna gane wannan? Ka yi iya abin da kake iyawa, in ma kamawa te ka hana su wayar, koko dole ne, wa za a kira, ko me za a ce mashi, ko me za a yi? Idan lokacin abu ya yi, ai komi da lokacinsa. Amma yadda malamai na addini suke sanya wa 'ya'yansu idanu su yi ta abin da suka ga dama a gari, to wannan ba daidai ba ne. To kai kuma da kake kafa hujja da 'ya'yan malamai, ko masu kafa hujja, ai ga 'ya'yan malamai ma, to in aka tashi sa 'ya'yan malam wuta, da kai za a haɗa ko da ke za a haɗa. Ba ruwan Allah da ɗan malam ko 'yar malam. Irin waɗannan gaɓoɓin suna nan suna damun mutane. Za ka tsoma kafa ko aure za ka yi gidan wasu malaman, sai ka ga gida ne na malinta ba na addini ba. An gane abin nan? Gida ne na malinta amma ba na addini ba. Malinta ce a gidan amma ba addini. An gane ai? Shi ne malam ɗin amma bai sa addini a gidan ba. Ai na yi bari na bari shine mai shine addini. Ya zama kana da iko da gidanka, ya zama kai ne gidanka. Nakan yi mamaki a ce yarinya 'yar shekara 15 zuwa 20 mutum ya miƙa mata waya ta zamani. Abin yana bani mamaki. Sai nake ganin idan masifa ta kunno kai ta wannan hanya, kamar ba laifin yarinyar ba ne kaɗai, hada laifin wa? Iyayen. Ko? Amma fahimta ta ce fa wannan. Yauwa, fahimta ta ce, ta yiwu akan kuskure nake. Yara dai ƙanana 'yan mata, yara ƙanana 'yan mata 'yan 15 zuwa 20, kaga ai akwai ƙananan shekaru, a ɗauki waya ƙwandaleliya a miƙa masu, to akwai haɗarin gaske. Kuma idan abin ya tashi dawowa, ba zai dawo da alheri ba. Don za ka tambayi kanka, in na bata wayan nan, me za ta yi? Idan dai waya smartphone ne kamar yadda ake faɗi, ko wayar zamani ko, to farkon tunanin da zai zo mata mai kafafen watsa labaran nan. Su ko waɗannan kafafen watsa labarai babu irin mutumin da babu. Haka ne ko ba haka ba? Akwai kowane irin mutum ko? To ko dole za ta yi hulɗa da mutane daban-daban. Shekara 20, to ko namiji ne bai gama sanin daidai da kuskure ba, bare ɗiya mace wanda hankalinta ke da rauni, da shaidar manzon Allah. Ana gane wannan ai? So da an samu rashin dacewa sai a faɗa wani hali. So don haka dole 'yan uwa sai mun kasance muna kula da abin da ke kaiwa, muna kula da abin da ke komowa. Wannan yanayi da muka samu kanmu, Allah ya jarabce mu a wannan zamanin da abubuwa da yawa. Jarida tana yi, kafafen watsa labarai suna yi, shedanu suna yi, makwabta suna yi, kowa ƙoƙari yake ɓalɓalta mu, ya lalata mu, ya fasa mu, ya lalata tarbiyyar mu. Mu kuma ba mu da kayan faɗa da su illa ɗan abin da ba a rasa ba. Yanzu girman ɓanna da girman gyara kaman gardin ƙato ne ke kokowa da jariri. Wani lokacin ya ga dama ya kama shi ya ɗaga sama ya kada ta yadda yake so, wani lokaci sa kafa i bol da shi. Haka barna take bol da gyara. A yanzu barna ta fi ƙarfin yadda kake tsammani. Barna ita ke da kuɗi yanzu da za ta buɗe kafafe kafafe a lokacin da gyara ba shi da mai, ba shi da kuɗi. Wurin da ake gyara, masallaci, sai mai makaranta addini. Ba nan ba ne wuraren gyara al'umma? Ko ba haka ba ne? Yanzu ka tambaye mu nan, shekara nawa muke da fili? Iya abin da aka iya ba kewaye fili ba, yana nan a kewaye. Ko da zana wuce ana bol, duk sun huhuje bulo din, sun bubbuge inda za su buge. Za ka tsaya gadin fili ne? Zai yiwu? Azuzuwa za a yi, masallaci za a yi, me ya kamata za a yi? Filin na nan a haka, wanda ke gwada maka addini yana fama da baƙin bala'in talauci.
Idan ba haka ba, kai ban da shi ma, har sauran wuraren da suka ji za a yi masallacin Juma'a, masu gidaje kusa da gurin, akwai mutum biyu musulmi da ke son su saida mana don a faɗaɗa masallacin ya yi yalwa ya wadata. To na Bahaushe, baka kada gizo ba kana cewa ƙoƙi ta taso, zai yiwu? To haka ake tafiya. Idan aka fara bincike, za ka ga wuraren addini suna nan ƙasa, amma wuraren ɓanna fa, kaga mutum ya zo ya tada ginin gidan giya, daga radda aka fara har radda aka gama ginin bai tsaya ba. To amma wannan na kawo kuɗi, wannan bai kawo ko sisi. Gaskiya ne. Allah ya gyara zukatanmu. To da haka irin waɗannan abubuwa sai muna yi, muna ainihin lura da shi. To mu koma kan Khadija ko? Ta musulunta ne a hannun mijinta, don haka Allah ya sauƙaƙa wa manzansa Annabi Muhammad. Farko sai ya samu sauƙi, matarsa sai ta karɓi tafiyar. Kaga ya samu sauƙi don da ya shiga jarabawa. Faqad fazat fawzan aziman, ta rabauta rabo mai girman gaske, bi an asbahat awwalu muslimatin minan nisa'i. Ita ce ta ɗauki wannan lamba har ranar tashin alkiyama. Khadija ita ce farkon mace da ta musulunta. Ita ce me? Farkon mace da ta karɓi addinin musulunci. Kana awwalu mawqifin yuwaddihu nubla Khadijata wa wafa'iha wa hikmatiha wa hilmiha ko wa hasanati akliha yawma an nazala alwahyu ala habibillahi sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da ke gwada maka, yake tantance maka, yuwaddihu, yake tantance ma, yana fayyace maka nubla Khadija, kirkin Khadija, abin da zai fara tantance ma cewa Khadija matar ƙwarai ce, wa wafa'iha, abin da zai tantance maka wafa'u. Abin da ake ce wafa'u shine cika alkawari, cikar mutum. An gane ai, wanda a faɗa a cika. Wa hikmatiha, mace ce mai hikima, mace ce mai haƙuri, sannan Allah ya kiyaye hankalinta. An fahimta ai? Mata ana samun su da mai hankali ya zama ɗan gajeri ko ya zama ɗan kaɗan, amma ita wannan Allah ya tsare hankalinta. To ko abin da ya tabbatar da wannan, ranar da Allah ya fara saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi, a wannan rana to hankalinta ya bayyana. Imalan ba ka gane ka dace da mata sai wata jarabawa ta mulmulo ta faɗa maka. An bayyanta yi? Idan wata jarabawa ta mulmulo ta faɗa maka, ba sai ta kuɗi ba, rayuwa akwai jarabawa daban-daban. Malam, radda aka taka wata jarabawa, nan ne ma'aunin gane wace irin mata ka aura. Eh, wace irin mata ce gare ka? To kaji, nan ne mutum zai gane. Wa natrukil haditha li sayyidati Aisha radiyallahu anha. Yanzu mu ƙyale filin labari ga Aisha matar manzon Allah, lituhaddithana bima hadatha. Ita za ta koro mana labarin abin da ya faru. Taqulu, ga abin da take cewa: kana awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min alwahyi ar-ru'ya sadiqa. Farkon wahayi da aka fara saukar wa manzon Allah, ko hanyar da aka biyo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama don bashi saƙo, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na me? Na gaskiya, mafarkin gaske. An gane wannan? Mafarkin gaske. A yi mafarki ya zama mai gaskiya. Fin naumi kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaki subuhi. Annabi ya kasance bai taɓa yin wani mafarki ba face sai mafarkin ya zo mishi kamar wayewar subahi, kamar wayewar gari.
Idan gari yana wayewa, ai kana kallo yana wayewa, yana washewa, yana washewa. Duk abin da annabi ya gani a mafarki, sai ya ga abin yana faruwa haka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har ya cika tamaman yadda ya gan shi a mafarki, ya zo ya gan shi a farke. Ana ganewa? Wannan fa annabin Allah ne, shugaban manzanni gaba ɗaya. Ana biyo masa mataki-mataki don kada a bashi abin da nauyi. An gane wannan ai? Sai a wayi gari wani mutum wanda ba kowan kowa ba ya ce maka shi ma wai ya ga Allah, ko Allah ya yi magana da shi. Eh, ya ga Allah. Ba haka ake yi ba? A ce ga wani ya shige kalwa kwana 40 bai cin abinci, ƙarya yake. Kwana 40 ba ci ba sha saboda imani. Wai ana nan a cikin kwana 40 da suka cika sai ya ga Allah. Sai ya zo ana ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ya gawa, ya ga shaidan. Ƙarya ake, ba wani Allah da ya gani. Ganin Allah wasa ne? Duk imanin wannan ya kai Annabi Musa? Eh, wanda shi ba shakka ya ce rabbi, request, roƙo ya yi, arini anzuru ilaika, ya Allah a taimaka ina son ganinka. Daɗi ya kai daɗi, Allah ya magana da shi, don ba kowa Allah ya magana da shi ba. Wa kallama Allah Musa taklim mubasharatan, kai tsaye. Tabbas ya ji sauti na Ubangiji. Allah ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye. Da daɗi ya kai daɗi sai ce ya Allah a ƙara mani, ina ma so in ganka ya Allah. Allah ya ce lan tarani, ba dai a duniyan nan ba, lan ba ka taɓa iya ganina ba, a halicce ka da yanayin da za ka iya ɗaukar ganina ba, ba za ka gani ba. Eh, walakin unzur ila aljabal, duba ga dutse can, in baka misali, kaga dutse ga ya can, to sa idonka akan dutsen nan. Eh, fa in istaqarra makanahu, ba wai Allahn dutsen zai gani ba, Allah zai haska mishi hasken zatin Allah ne. Allah zai sake mai wani haske ne. Idan na sake wa dutsen nan haske na, fa in istaqarra makanahu, in dai dutsen ya iya ɗauka, ai ƙarfin dutse ya fi ƙarfin naman mutum ko ya fi ƙarfin ƙashin mutum ko, idan dutsen nan ya iya ɗaukan wannan hasken, fa sawfa tarani, kai ma ka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, a lokacin da ubangijinsa ya bayyana haskensa, haskensa ya bayyana ga wannan dutse, me ya faru? Sai dutse ya koma gari. Dutse ya koma me? Gari. Ya niƙe ya koma gari. Wannan blasting ne na daga Allah, wani irin blasting wanda ba ɓantale ɓantale ba, dugu-dugu ya koma gari. Saboda yadda Allah ya rugu-rugu da dutsen, fakarra Musa me? Sai ga Annabi Musa ya faɗi ya sume. Ba faɗuwa kaɗai ba, ya faɗi kuma ya sume, ya faɗi sumamme. Malam, ƙarfin zuciya irin ta Annabi Musa, wanda ya dubi Fir'auna ya ce ƙarya kake, kasa yana da ƙarfin zuciya. Ya dubi Fir'auna ya ja da shi, ya kara da shi ba dare ba rana. Kai ka yana da ƙarfin zuciya, kuma yana cikin ulul azmi. Amma duk da haka da Allah ta'ala ya haska wannan dutse, dutse ya niƙe, sai Annabi Musa ya faɗi ƙasa sumamme. So idan Annabi Musa bai shehunka ƙarya yake maka, kuma ma ba shehu ba ne, ka dai ka nemi menene, ka dai same shi can, shugaban maƙaryata ne. To kaji shi sa wani abun in dai kana karanta Alƙur'ani da tadabburi, za ka gano kai wannan magana ba hankali cikinta. Afala ya tadabbaruna alƙur'an, shin mutane ba sa lura da ma'ana alƙur'anin nan ba? Am ala qulubin aqfaluha, koko an sanya murfi a zukatan mutane ne, ƙur'anin bai shiga? Afala ya tadabbaruna alƙur'an, shin mutane ba sa lura da ma'anar wannan alƙur'ani ba, wanda walau kana min indi ghairillahi, da ƙur'anin nan ya taho ne daga wurin wani Allah ba daga Allah ba, Lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu tufka da mai da warwara. Sai ce kitabun anzalnahu ilaika liyadabbaru ayatihi wal mubarakun, jazakallahu khairan. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun ko liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ce littafi ne muka saukan maka mai albarka. Kamar ka ce don me ya Allah? Ya ce liyadabbaru ayatihi, don mutane su lura da ayoyinsa da saƙonnin da ayoyin ke bayarwa. Idan aka samu haka, wali ya tazakkara ulul albab, ma'abota hankula, a daidai nan za a zubar da marasa hankali. Ma'abota hankula za su yi tunani, sun san wannan magana to dai magana ce daga Allah. Don haka tadabburi ake yi. Rudani da muke ciki, rashin sanin ƙur'ani da tadabburinsa. Da wani mutum ko zai yi ƙarya, zai cire ka cikin waɗanda zai wa ƙarya. Nan muka karanta kissa da ku ta Musailamatul Kazzab da abin da ya faru da Amru dan As, da ya gaya mashi ya wabar ya wabar, inna ma anti udhunanin wa sadar wa sa'iruki haqarun faqar. Wai annabi ya ce an sauka mai da wal asr innal insan, ba shi ba shi labari ba, yace ni ma an sauka min da ya wabar ya wabar. Da ya gama nan fa, arne ne da ya ce shi annabi ne, da kuma arnan da ya gudo imani da annabi. Sai Amru dan As ya ce laqad alimta anni a'lamu annaka kadhibun, wallahi kai ka sani cewa ni na san ƙarya kake. Kun gane ai? Kai ka san ni na san ƙarya kake. A jawan nan kawai mu ci gaba da kafirci. Magana a'a, kai annabi ne, wannan aya ce kai ma aka baka daga Allah, kai ka san ni na san ƙarya kake. Ba ƙaryatawa da ta kai wannan. Mutum ya ce kai ka san ni na san ƙarya kake, bi ma'ana ban cikin wawayen da za su gaskata ka. Waɗanda suke zuwa da sunan walittaka su ce sun ga Allah, malam, da sun zo wajen wanda ya san sun san ƙarya suke, da kansu za su kauce. Ce ai wannan menene, me suke kiran wanda yake yarda da su? A'a, munkiri, jazakallahu khair, munkiri. A wannan munkiri ne, bi ma'ana ana gaya mutane kai mara rabo ne, ba za ka gane ba. Kuma gaskiya ne, ba ka da rabo na shiga wuta. E, ko ba haka ba? Shi ko wanda ya gane, mai rabon shiga ina? Wuta ne. Shi yasa ya gane sharri. Kai bala, akwai aiki kanmu. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya jama'a, mu sani kafofi, hanyoyi na yada sharri sun riga sun yi yawa, sun fi ƙarfin hanyoyin da ake yada alkhairi. Na mana misali ne kawai da abu ɗaya, kowa nan yana da misalin da zai bayar. Ka ji fa, zuwa aka yi aka kashe miliyoyin daloli don a kafa tashar Arewa 24. Arewa 24 takuci takuci, eh, ko ba haka ba? Ibara hadil ibara musamman aka yi ta. Ka je ka duba tashoshin Hausa ka gani. Yau da an fara Manara TV ana kallon wa'azi, sai Manara TV ta ɓace saboda wasu lalurori. Ana nan wata rana Sunna TV ta samu tasgaro, wacce ma in dai ba tasha daga ƙasar waje aka ɗau nauyinta ba, mu dai nan ba a da wata tasha ɗaya ta ahalin sunna da ta tsayu da kafarta ba ta. Tasha guda ta yaɗa wa'azi ta ahalin sunna wanda ta zauna da kafarta a Najeriya ba ta. Jama'a, muna gane wannan? Babu. Amma Arewa 24 to dai kila nan da shekara 100 da wuya su shiga halin kakani kai saboda kuɗi kuɗi. To kaji, na mana misali da ita ne don mu gani. Kana ga ƙauna ce Bature ba Yahude ibaro garinsa itaho tsakiyar Kano ya kafa tasha don ya taimake mu. Ikon Allah, ikon Allah, ikon gaske. Haka nan wanda in kana magana kuɗi ya fi ka son kuɗi, ko ba haka ba? Allah ya shaida haka, ya faɗi haka cewa ga yadda yake game da kuɗi. Duk yayin da ka ga ya zuba. Shi yasa a cikin wancan protocolat suka ce wa bi fadli sahafa kaddasna zahab.
Ta hanyar jaridan nan suka ce mun samu zinari, mun cimma gurinmu, mun samu abin da muke so. Walau anna zalika kallafana at-tadhiyata bi kathirin min jinsina. Sai dai garin yin haka mun rasa 'ya'yanmu da yawa, wato mun yi sacrifice. Ana ganewa ai, ba haka nan muka ci nasara ba, sai da muka yi sacrifice, muka sadaukar. Yanzu mu ba za mu ga illa Arewa 24 ba, sai 'ya'yanmu da jikokinmu. Yanzu abin da muke gani ya ke cewa ƙahon ne kawai, sharrin na gaba. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wani mafarki ba face ya zo gaskiya kamar yadda ka san wayewar gari. Na ɗaya kenan ko? Alamatun min alamatin nubuwa kenan. Thumma hubbiba ilaihi alkhala, sannan aka soyar da shi keɓewa. Aka soyar da manzon Allah me? Keɓewa. Keɓewa alama ce ta kirki. Jama'a, kuna ganewa? A keɓe, a ce an ware, alama ce ta alkhairi. Idan aka wayi gari mutum mai hulɗa ne, shiga nan, shiga can, kutsa can, za ka ga ya lalace. Ana ganewa? In dai an samu hulɗa, sai an samu lalacewa. Wannan sharri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka so yadda shi mai ainihin keɓewa, ya zama baya son shiga ainihin cikin mutane. To sai ina? Fakana ya khulu bi gari Hira, sai ya zaɓi kogon Hira domin keɓe kansa, wanda ya tahannasu fihi, yana ainihin yin ibada. Wa huwa ta'abbudu al-layali zawatul adad, yakan yi ibada, shine at-tahannuth, ka ware wasu kwanakin ibada. Ko yanzu kana iya yin haka, ka ce kai satin nan gaba ɗaya na ware shi, zan yi azumin muka, zan yi salloli, zan yi addu'o'i, zan yi zikirori, sai in koma kasuwa ko in koma ofis. Kana iya yin haka nan, ba laifi ba ne. Ka ware don ka tsaya kai ka ɗan cika asusunka da me, da wata 'yar ajiya wadda gobe za ka yi alfahari da ita. To illa dai idan mutum ya wannan yanzu ya ji a jikinsa, domin talauci bala'i ne. Idan kana talauci, ibada ma buwaya take. Allah ka raba mu da talauci. In ya fito ka sa kar mu fito. Talauci ba ƙwarai kuwa, ta ya fito ka sa kar mu fito. Eh, in mun fito kai nesa da shi. Mugun abu ne. Addinin kansa ya ƙi gaba ya ƙi baya saboda talauci. Akwai masu zuciya na son su yi wa addini wata hidima, amma Allah bai ba su ba. To kaji, Allah ka ba mu mafi alkhairi. Qabla an yarja ila ahli, yakan zauna wasu kwanaki ibada kafin ya dawo gida. Wa ya tazawwada lidhalika, yakan yi guzuri. An gane wannan ko? Duk wanda kaga yana haka, yana da wanda yake dafa masa. Yana da me? Wanda yake dafa masa. Bai yiwuwa ka ƙi zuwa neman kuɗi, ka je kai ta ibada a wani wuri ka ware. Yanzu misali a ce za ka umara sati 2 don ibada, don yin irin wannan. Eh, ban san yaya abin yake ba, ku lura da wannan. Amma a tunanina, in dai yanzu kana so ka je umara a yadda yanayin ƙasar nan yake, kana so ka je umara sati 2, da inda za ka zauna wajen zama da abinci da yan dai abubuwan da za ka ƙila sai ka kashe ko miliyan 1 ko miliyan 1.5 misali. Eh, idan ko za a kashe miliyan 1.5, malam, sai an ɗauke kafan wando. Ba ƙaramin magana ba ce. Abinci uku a rana, wurin kwanciya, kai, wannan kuɗin na iya mutuwa. Ko ma ka da yan kuɗi kaɗan ne za ka dawo da su. To ko idan za ka yi irin wannan ibada, kana buƙatar mai dafawa. Idan ba dafawa, ba ta yiwuwa. Ana gane wannan ai? Ba ta yiwuwa. Akwai abin da ba zai yiwu ba. Wasu da muka je samina a can Saudiya, da mu da ƙyar muka kawo kanmu. Muka za ka kai kanka, wasu abubuwa za su yi maka. Idan wasu ka je wajen inda manya suke cin abinci, mu sai mu wani wurin. Ko ba haka ba? Inda wani ya rawa aka bashi zani, wani ya kashi zai sha. Kwarai kuwa, sai mu wani wurin. Kar ka ɗora wa kanka abin da mai za ka iya ba. Su je wajen da ake ji da wane da wane, in sun gama mun wa mu je inda za mu a zo a haɗu a ɗora. Don wasu malaman gaskiya masu kuɗi ne.
Ana gane ai, malamai ne amma masu kumbar susa. To ko in ka biye masu, jikinka zai gaya maka. Muna fahimta ba? Ina ba ku misali ne ku gane ibada kanta tana buƙatar me? Wani abin hannu. Karatu ne malam, malamai ne ga sunan sun tara ilimi, sun cika, sun tumbatsa, neman wanda za su ba ilimin suke. Ko awa ɗaya kai da mutum, malam, ya fuka shekara guda da wasu mutane marasa amfani. Karance ma littafi guda tsakanin magariba da isha'i mai sama da falle 300, kuma a yi maka bayani ta inda akwai inda baka buƙatar bayani a matsayinka na wanda kake da ɗan jari. To kaji, so kaga duk sanda aka ce za a tafi irin wannan karatun, ba za ka so ka je ba? Za ka so ka je. To kana da kuɗin zuwa, sai ka yi haƙuri. Kaga yanzu addini ya tawaye gare ka. Yanzu akwai wanda bai iya sayan littafi, da yawa na san su ba su iya sayan littafi, ɗaliban ilimi ne. In ka ga littafi mai ɗan mujalladi ɗaya ne, ɗan na 1500, 2000, amma littafi ɗaya da za a ce maka 100,000, 150, littafi guda, malam, sai wani da wani. Addinin kansa yana nema ya mai waya. To kaji, don haka arziki na taka rawa wajen ibada. Shi annabi da yake yin mai tazawwud, yake ɗaukan guzuri yana tafiya ibada, matarsa da ake tarihinta, Ummuna Khadija, ta ɗauki nauyin komi. Kuna gane wannan? Idan Allah ya haɗa ka da mutumin kirki, to sai a wayi gari ta dafa maka a da'awa, ba a sanya ake da'awa tana tafiya ba. An gane ai? Sai i bullo ta inda kake zato da inda baka tsammani. Shi dai annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya samu dafawa daga matarsa Ummuna Khadija. To kaji, lam yarja ila Khadija, thumma yarji'u ila Khadija, daga baya sai ya dawo wajen Khadija. Fa yatazawwadu limithliha, in kaga ya dawo gida zai sake ɗiban abinci ne da sauransu ya koma. Ana ganewa? In ba abincin fa za a ɗiba? To kaji, faja'ahu alhaqqu wa huwa fi ghari hira'in, faja'a ko almalak. Anan ne gaskiya ta zo wa manzan Allah, mala'ika ya zo masa, faƙala, ya ce: "Iqra, yi karatu." Faƙala, ya ce: "Ma ana bi ƙare, ni ban iya karatu ba." Yanzu duk wannan kisa wasu na neman ƙaryata ta, cewa in an ce annabi ya ce bai iya karatu, ta ce an jingina wa annabi jahilci. Wallahi ina kira ga masu faɗan wannan magana, sun san ƙarya suke yi. Ba haka ake ne wannan kissar, haka ake rawaito ta daga iyaye da kakanni har zuwa lokacin sahabbai. Annabi ya ce ni ba mai karatu ba ne, ya faɗa ba ɗaya ba biyu ba, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Jama'a, muna gane wannan? Wannan ɗaukaka ce ga annabi da ke ƙara tabbatar da gaskiyar manzancinsa. Allah da kansa yake cewa: "Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika." Da baka kasance kana karanta wani littafi da aka sani ba, sannan baka rubuta Qur'ani da hannunka. Inda kana yi, kowa ya san kamar rubuci ne. Idan lartabal mubtilun, maƙaryata da sun yi shakka, kai, dama fa ya iya rubutu, shi rubutu abin shi. Shi yasa idan aka yi wa annabi wahayi sai ya ce: "Uktub ya Muawiya," ce "Uktub ya Ali." Su suke rubutawa, annabi ke karanta abin da ka. Jama'a, muna gane wannan? Da aka yi sulhul Hudaybiya, aka rubuta "Haza ma ahada alaihi Muhammadu Rasulullah," suka ce: "A'a, da mun yadda kai Rasulullahi ne ma naka, da ba mu yaƙe ka ba, mu ba mu yadda kai annabi ba ne." Sai da a rubuta Muhammad bin Abdullahi. Wanda aka bashi cewa ya goge, a riwaya ana cewa Aliyu ne ko ya goge, ya ce: "Ya Rasu," ce: "Ni na ce ka goge, wa ana Rasulullahi wa in kazzabuni, ni manzon Allah ne da gaske ko da sun karyata ni." Idan ka ɗauki wa'annan dalilan, ashe annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, a matsayin ɗaukaka da kuma shaida da Allah ya bashi cewa ƙur'ani nan daga Allah ne. Da haka dan ya ce ban iya karatu ba, malamin sunna ya ce annabi ya ce bai iya karatu ba, sai ka koma kana cewa malamin sunna ya jingina wa annabi jahilci, to wannan zalunci ne daga wurinka. Ana ganewa ai? Shi yasa kuka gani abubuwan nan da ake na rashin mutunci, mu ba mu gan shi a matsayin abin da za mu shiga ba. A ce a kira wani malamin sunna, a kira wani ɗan ɗariƙa, A zo a ta tsula rashin mutunci, kai jahili ne, kai jaki ne, kai baka iya, ina jin duk kuna kallo, kai baka iya kaza ba, ai kai a'a. Wannan bai daga cikin ka karantar da mutane addini. Yanzu bayanin da nake yi a nan gurin, ina kyauta zaton kuna fahimta. Duk wanda wannan bayanin ya kai gare shi ta hanyar kafafen sadarwa, ya saurara ya ji, in yana da rabon ya ɗauka zai ɗauka. Su kenan ba ni da buƙatar ka kira min wani ɗan ɗariƙa in zo ina cewa ƙarya yake, yana cewa ƙarya nake yi a gaban ɗalibanmu da 'ya'yanmu. Wannan rashin mutunci ne, kuma hatta arna masu jin Hausa suna jin abin da muke yi, ko ba haka ba? Wannan ni a fahimta ta baya daga cikin hanyoyin da zai taimake mu. Kusan hanya ce ma ta hana karatu. A yi amfani da lokacin a karantar da jama'a, don ba wannan jayayya ba ce ta kawo al'umma suka fahimci sunna. Ba ni tsammanin nan wurin akwai wanda, in dai ba masu ƙananan shekaru ba, yara, wanda zai ce an haife cikin sunna. Galiban fahimtar sunna aka yi aka zo ai ana yi, ko ba haka ba? Me yasa aka fahimci sunnar? Karantarwa, ba jayayya ba. Jama'a muna gane wannan? Ba jayayya ba da ce musamman jingina juna, kai jahili ne, na hau ma na ga baka iya ba, kai na gano baka iya balaga ba, kai ko baka iya sarfu ba, Allahu akbar, jahili, wawa, daƙiƙi. Shi ma ya ce kai ne jahili, wawa, daƙiƙi. Ina sauran mutunci? To mu dai ba mu ga wannan a matsayin hanya wadda ta dace ba. Wanda suke yi da kyakkyawan niyya don su yada addini, muna kyauta musu zato, Allah ya saka musu da alkhairi, don da kyakkyawan niyya suke yi. Amma mu ga fahimtar mu, a baro wannan abin a dawo a koyar da jama'a karatu a littafi. Mu wannan ita ce fahimtar mu. Allah shine mafi sanin daidai. Ba mu ce din mu kan daidai muke ba, amma dai wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To kaji, so don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan. Aka ce yi karatu, ce ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani fa ghattani, mala'ikan nan ya damƙe ni, ya ainihin matse ni, hatta balaga minni aljahad, har sai da na ji wahala. Annabi ya ce na ji zafin matsan nan da mala'ika ya mun. Kama shi ya matse shi, kuma shi ba yaro ba, wanda ya kai shekara 40 akwai yarinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam nan shekara 40, sadda aka kama shi aka matse shi sosai har sai da ya ji wahala. Thumma arsalani, sai ya sake ni. Eh, idan bai wato saurara abin da nake faɗi. Faƙale ce ikra, ka yi karatu. Faƙultu, sai na ce ma ana bi ƙari'in, ni ban iya karatu ba. Fa akhadhani fa ghattani thaniyata, haka ya ƙara kama ni ya matse ni karo na biyu, hatta balaga minni aljahad, na ji wahala. Thumma arsalani, sai ya sake ni. Faƙala, sai ya ce ikra, yi karatu. Karo na nawa? Karo na uku. Faƙultu, na sake maimaitawa. Malam, idan mutum yana da gaskiya, duk abin da ya tsaya kai ya tsaya kai kenan. Ko mai za ka mai shi zai maimaita. Ya ce ni ba mai karatu ba ne, ban iya ba. Ya kama ni ya matse ni hatta balaga min aljahad, wahala dai sai da na ji wahala. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Faƙala, ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Kaga wannan ya shafi komi, sai ce halitta, kowace irin halitta shi yayi. Ana ganewa? Khalaqal insana min alaq. Ka yi karatu da sunan Ubangijinka da ya halicci mutum daga ɗigon maniyi, daga gudan jini. Jama'a mun gane wannan? Iqra wa rabbukal akram, ka yi karatu ka girmama Ubangijinka, allazi allama bil qalam, wanda ya sanar, ya ba da ilimi, ya ba da buɗin ilimi ta hanyar alƙalami. To kaji, allama insana ma lam ya'lam, Allah da ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Waɗannan ayoyi da za a samu mai jin Turanci, mai jin Faransanci, ya ɗauki saƙon da suke ciki ya yi bayani gamsashe, allama insana ma lam ya'lam, tun daga nan saƙon ya iso. Yau ɗan adam ya ƙirƙiro abin da wani yana wata ƙasa, mutum yana Saudiya ko yana Ingila ko yana Dubai, Za ka ɗauki waya kana magana da shi yana jin ka, kai ka gamsu cewa mahaifinka ne ko mahaifiyarka ko ɗan uwanka kake magana da shi, ba ka da shakka. Ka gamsu, ya gamsu, ka ba shi saƙo ya karɓi saƙon, ka yadda ya yadda, ka ce mai kana so ya aiko ma da kayan kasuwanci, shi kuma ya yadda cewa eh, kai ɗin mutum ne ba aljani ba, kana son kayan kasuwancin. Ka ɗauki kuɗi ka tura mai ta wata hanya wanda abinda mutum ya ƙirƙiro da ilimi, kuma kuɗin su kai gare shi, ga su a hannun shi, shi ma ya sake ɗauka kayan ya turo maka su kawo gare ka. Malam, wannan ilimin sadda aka sauke wannan ayoyin, to wannan ilimin yau ba shi. Allama insana malam ya alam. Allahn da ya sanar da mutum abin da bai sani ba tun daga addini har rayuwa. Malam, musulunci, musulunci, musulunci kayan Allah, musulunci baya da 'yan talla. To kaji turancinmu na rigima da liman ne a masallaci, dan kwamiti da liman ana rigima, ai ta buga turanci mai ƙarfi, manya-manyan turanci, a zauna a banza a tashi a wufi, ga aiki can ƙasa. Da za a samu malami gwanin sanin fassara da asraru da ilimin ƙur'ani, i fito da bayanin amma bai jin turanci, sai i ba wannan mai jin turancin ga turanci kamar i kashe shi, shi ko bai iya addinin ba. Sai a mai, sai a haɗa ƙarfi da mai da ƙarfe. Inda mun san abin da ya kamu duniya, da mun san abin da ke gabanmu, kai kawo turancinka, kai kawo karatunka, a haɗa a tallabi addinin manzan Allah. Shi ya fi mu zauna masallaci ka ƙaryata nan ƙaryata ka, ka ci mutunci na ci mutuncinka. Waɗannan abubuwa jama'a da kuke ji ana magana da gobe, shi yasa wani karatun barin shi ake a wuce. Amma idan aka kama karatun wannan, duk abin da ake takama da shi a yau a matsayin technology ko kaza, za ka same shi cikin waɗannan ayoyin. Ai ba haka nan ba, Allah ta'ala ya zaɓi waɗannan ayoyin ya fara da su. Kuma a cikin musulmi 1000 za ka samu da wuya ka fidda guda ɗaya da zai gaza karanto waɗannan ayoyi guda biyar. Eh? A cikin mutum 1000, da ilimin da ke cikinsu da sirrori. Shi ya samu al'umma ce ta mai ta karatu, watsarwa muka yi. To waɗannan ayoyi na Suratul Alaq su aka fara sauke wa manzan Allah. Faraja biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tarjifu bawadiruhu. Annabi ya dawo gida, kafaɗunsa jijiyar wuyansa tana kaɗawa, hankalinsa ya me ya tashi. Abin da bai taɓa gani ba yau, halittar da bai taɓa gani ba, abin da bai taɓa gani ba, abin da bai taɓa ji ba, yau ya ji shi kuma ya gani. Haka ya dawo gida hankalinsa a tashe, jijiyar wuya tana ta kaɗawa. Hatta da kala ala Khadija ta radiyallahu anha, har sai da ya shiga gida wurin ummuna Khadija. Faƙala, cewa yake: "Zammiluni, zammiluni, a nemo abin rufewa a rufe ni." Yadda dai ka san wanda masassara ta me ta kama shi yana kyarma. Nan fa ana maganan Annabi Muhammad, babu wani ɗa da ya kai Annabi ƙarfin zuciya, amma haɗuwa da mala'ika ya tada masa hankali. Malam, mutuna radda mala'ikan mutuwa zai zo. Wannan fa ba na mutuwa ba ne, ba mai ba da tsoron ba ne. Akwai mai ba da tsoron, akwai wanda ganinsa kansa azaba ce idan ba wata siffa ya zo bawa da shi ba. Amma wannan da Annabi ya gani, shi kansa cewa yake: "Zammiluni, zammiluni, a taimaka a rufe ni." Hatta zahaba anhu rawa. Haka aka rufe manzon Allah har sai da me wannan tsoro ya gushe daga ainihin tare da shi. Faƙala, ya ce: "Ya Khadija, ko mali haka ne, me ya same ni? Me kike ganin ya same ni?" Fa akhbara halkabar, sannan ya koro mata labarin: Kinji, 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 kinji abin da ya faru. Matarka abokiyar shawarar ka ce. Idan matsala ta buge ka, kai shawara da matarka, ku tattauna, sai ta baka mafita. Ita fa mace da kake gani amfani ce gare ka, alheri ce gare ka. Matsalan mata idan suka kauce, idan mace Ta kauce daga daidai, to nan ne ake jin jiki. Amma mace wajen samun natsuwa ce. Wa yake cewa kada khashitu ala nafsi, na ji wa kaina tsoro kada mutuwa ta wuce da ni. Faqalat lahu kalla, ta ce a'a, abshir, kai ina maka bushara, fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, wallahi har abada Allah ba zai tabar da kai ba, har abada Allah bai wulaƙanta ka. Innaka tasilur rahim, kana sada zumunta tsakaninka da 'yan uwanka, al'amarin yana da kyau. Duk abin da ya dace ɗan uwaye kana wa danginka. Wa tusaddiqul hadith, duk mutumin da zai magana kana gaskata shi, ba ka ƙaryata mutane. Gane magana? Mummunar ɗabi'a ce mutum ya magana ka ce ƙarya kake yi, ba a son haka nan, musamman fiska da fiska. Ko matarka ce, kar ka ce ƙarya kike, a'a, ka ce kai, anya maganar nan haka take, a duba ta. Ba kuma za a gaskata ba, a'a, a dai duba maganar nan. Amma duba fiska da fiska ce ƙarya kake ko ƙarya kike, wannan ba ladabi ba ne. Bai dace ba. To kaji, wa tahmilul kalla, daga cikin abin da zai sa Allah ba zai wulaƙanta ba, wato ba zai wulaƙanta ka ba, kana ɗauke nauyace nauyace. An gane ai, ɗaukan nauyin mutane, yaro kaza da mutumi kaza, wane kaza yana son taimako ka ɗauke, wane kaza da yaro kaza marayu ne za a kai su makaranta ka ɗauke, duk kana yin wannan aikin. Wa tuksibul ma'dum, kana taimaka ma wanda baya da shi. Manzon Allah ba mai kuɗi ba ne, amma yana taimaka ma wanda bai da shi. A kasan da an ce taimako sai mutum ya duba su waye da waye alhaji ko su waye alhazawa, sai ba su. Wa tuqrid daif, kana girmama bako ta hanyar sauke shi, ka sauke bako kai ta masa hidima. Wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, kana taimakawa akan ayyuka na gaskiya. Duk wani aiki da za a yi gaskiya, duk wani aiki da za a yi daidai, kana taimakawa. To insha Allah za mu ma tsaya a wannan gaban, kamar yadda za a iya ji kusan dai akwai yanayi na abin nan. Insha Allah rana ita yau sai mu dora daga wannan gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.